Da ba mu shiga wallahi ƙauyukan nan mun je mun wayar da kan al'umma ba, da ba a samu abin da ake so ba. Domin wasu zaka ga an je mata ne na cikin gida suna maganar za su zaɓi Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar PDP, wanda kaga ba san cewa jam'iyya an samu sauyin ra'ayi an koma jam'iyya mai kayan daɗi ba. A wannan lokacin ne mu kuma muka ga me ya kamata mu. Ina kira ga jagororinmu, shugabanninmu da su duba ga wa'annan mu yaran nan nasu da muka fito aka yi gwagwarmaya tare da mu, wanda da yawa waɗansu mu ɗalibai ne. To na zo ne akan na ji wani, ko in ce wasu suna cewa wai su ne iyayenmu, wasu su ne kakanninmu akan harkar social media wanda muke akan manhajar TikTok. To mu a Kwankwasiya Kaifi Ɗaya TikTok babu wani ɗan ƙungiya ko wata ƙungiya da za ta fito ta ce wai yau ita ce wai uwarmu ko kakanmu. In dai ba mu yi sa'a da ke ba, to ko mun kera ki ko kuma muna tafiya da ke, za mu yarda cewa mu abokanan aiki muna tare da su a matsayin abokanan aiki, amma ba matsayin iyaye ko kakanni ba.
Shin da suka fito suka yi wannan magana, ba kya ganin su ma shuwagabanni ne?
Za su iya zama shugabanni na ƙungiyar su waɗanda suke members a ƙasan su, amma banda Kwankwasiya Kaifi Ɗaya TikTok. Domin a Kwankwasiya Kaifi Ɗaya TikTok babu wani wanda zai ce wai mun taɓa zuwa gurin shi neman wani abu, saboda abubuwan da muka yi na yawon kamfen da muka dinga yi gari gari gari, mun shiga ƙauyuka loko da saƙo. Idan ka duba a cikin ƙungiyar mu, za ga muna da matasa jajirtattu wanda kusan gaba ɗayansu 'yan kasuwa ne, waɗansu ma'aikatan gwamnati, waɗansu 'yan kasuwa ne. Gaba ɗaya kusan su ne suke ɗaukan nauyin sponsor ɗin abin da muke ɗan shiga da shi ƙauyuka da muke rabawa. Muna raba sabulai da su maganin sauro da su kilin da sauransu. So babu wani jagora ma da zan ce da muka je gurin shi mu domin muna buƙatar wani tallafi a tattare da su. Amma waɗannan ƙungiyoyin da kake gani, abokanan aikinmu, babu wanda zai fito ya rantsuwa ya ce bai taɓa zuwa wajen wani ya buƙaci wani abu domin ya je yawon wannan harkar kamfen da muka ba na wayar da kan al'umma cikin ƙauyuka.
Wasu za su ce jam'iyya ce ta ɗauki nauyinku na zuwa kan wayar da mutane, ko kuma ƙungiyar ku ce ta ɗauki wannan nauyi?
A'a, babu wanda ya taɓa ɗaukar nauyin mu, domin mu since tun kusan 19, wannan ƙungiyar tamu tun 15 ne, tun lokacin dawo dawo. Sannan kuma a 19 muka zo muka yi wata ƙungiya da muka dinga wayarwa da mutane kai na kamar harkar drug abuse and political thuggery, na harkar shaye-shaye, wayar da kan al'umma da kuma jawo hankalin matasa akan cewa kada a yi amfani da su wajen harkar bangar siyasa. Tun a lokacin muke wani abu, da kuma wannan manhaja tamu ta zo ta TikTok, sai muka ga ma me ya kamata mu muka ɗauko wannan layin muka ci gaba da tallata wannan jam'iyya tamu mai albarka.
To Comrade Fatima, wani irin nasarori aka samu game da wannan gudunmawa da kuka ba da?
To har yanzu dai muna nan dai muna lalube. Har yanzu muna nan muna lalube, domin a yanzu ne muka shirya domin za mu fara kai ziyaru gurin shugabanninmu da jagorori wanda babu wanda ma bai san da mu ba.
Kasancewar ki mace ce, a baya gwagwarmaya na zuwa ƙauyuka da waye, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
To ba za mu ce ba mu fuskanci ƙalubale ba. A gaskiya mun fuskanci ƙalubale daban-daban, wanda waɗansu a cikin unguwanninmu, waɗansu a guraren ma waɗanda muke tare da su, mun samu irin ƙalubale kala-kala. Wasu suna ganin mun fito muna abubuwan da ba su dace ba, za mu sa kaya mu fita ƙauyuka, wani za a ga mun fito, saboda mu muna fita aiki 9 to 9, sunan aikinmu 9 to 9, za mu fita ƙarfe 9 na safe, za mu dawo ƙarfe 9 na dare, saboda ƙauyukan da muke shiga. Mun fuskanci ƙalubale daban-daban a gurin mutane daban-daban, har a gida, har a gurin iyayenmu. Mun fuskanci ƙalubale gaskiya sosai da sosai, wanda kuma babu abin da za mu ce Allah sai godiya akan nasarorin da aka samu a wannan jam'iyya tamu mai albarka, wanda su ma abin da muka yi suke ganin kuskure ne, a yanzu su ma sun fara ganin daidai ne. Saboda ba mu shiga wallahi ƙauyukan nan mun je mun wayar da kan al'umma ba, da ba a samu abin da ake so ba. Domin wasu zaka ga an je mata ne na cikin gida suna maganar za su zaɓi Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar PDP, wanda kaga ba san cewa jam'iyya an samu sauyin ra'ayi an koma jam'iyya mai kayan daɗi ba. A wannan lokacin ne mu kuma muka ga me ya kamata mu muka ajiye wancan layin da muke wayar da kai akan harkar shaye-shaye da bangar siyasa, muka ɗauko wannan layin muka je muke wayar da kan al'umma a kan harkar cewa ga logon ƙungiya, Wanda akwai ayyukanmu akan Facebook, akwai akan Twitter, akwai akan TikTok. Wanda babu wanda ba ma ɗora yanayin ayyukan da muke da manyan mutanen da muke tsamar da su, mu wayar da su, mu nuna musu ga ma fa logon jam'iyyar, sannan ga fa jam'iyyar da Abba Kabir Yusuf yake.
A ƙarshe, wane saƙo kike da shi?
To ni saƙon da nake da shi, ina kira ga jagororinmu, shugabanninmu da su duba ga wa'innan mu yaran nan nasu da muka fito aka yi gwagwarmaya tare da mu, wanda da yawa waɗansu mu ɗalibai ne, waɗansu sun yi karatu ba su da aiki, waɗansu sun gama secondary school ba su da yadda za su yi su ci gaba da karatu, wanda saboda gaba ɗaya ƙungiyar tamu mata sun fi yawa, a kaso 5 to kaso 4 mata ne a cikin ƙungiyar. To mazan mu suna da abin yi gaskiya da yawa, sai dai neman abin da ba a rasa ba. Amma kuma mata muna buƙatar, ina kira ga jagorori da a duba a tallafa waɗanda suke buƙatar karatu a taimaka musu, waɗanda suke buƙatar aikin yi kowa ya haɗa CV ɗinsa, mun karkaɗe takardunmu.